Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana takwaransa shugaban Rasha Vladimir Putin da mahaukaci a shafinsa na Truth Social. Wannan kalamai na zuwa ne bayan shugaban na Rasha ya kaddamar da mafi girman hari ta sama akan Ukraine tun bayan fara wannan yaƙin, inda aka harba jiragai marasa matuka har guda 355 da ƙarin makamai masu linzami, wanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutum 12. Trump ya soki Putin da cewa yana kashe fararen hula ba tare da wani dalili ba. Yana mai gargaɗin cewa ƙoƙarin ƙwace dukkan Ukraine zai kai ga rugujewar Rasha. A baya dai Trump ya kasance yana nuna goyon baya ga Putin, yana yabawa da dabarun shugabancinsa, amma a halin yanzu ya fara nuna rashin jin daɗi da matakan da Putin ke ɗauka. Ya bayyana cewa ya fara rasa haƙurinsa dangane da halayyar shugaban na Rasha. Wannan shine labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. A zirin Gaza za ku ji cewa Hamas ta amince da tayin zaman lafiya da Amurka ta gabatar a jiya. A ƙarƙashin yarjejeniyar za a samu tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas na kwanaki 70, kuma Hamas za ta saki fursunonin Isra'ila guda 10 cikin rukuni biyu. Rahotanni sun ce yayin wannan yarjejeniyar tsagaita wuta za a fara tattaunawa kan zaman lafiya na dindindin wanda zai ƙunshi tabbacin gwamnatin Amurka. Sai dai har yanzu Isra'ila bata amince da wannan tayi ba tukunna. Har yanzu dai muna Gazan, inda ake tilastawa dubban Falasɗinawa barin muhallansu. Ana yawan fama da ƙarancin abinci, sannan ana ci gaba da kai hare-hare a kullum. Wannan shine yanayin da al'ummar Gaza ke ciki a yau bayan fiye da shekara guda da watanni 7 na tashe-tashen hankula. A yanzu dai wasu daga cikin shugabannin duniya sun fara bayyana cewa lamarin ya kai makura. A jiya ne Isra'ila ta kai wani sabon hari wanda ya haddasa mutuwar fararen hula da dama, lamarin da ya ƙara jefa Gaza cikin wani sabon jimami. Harin ya biyo bayan wani taro da aka gudanar a ƙasar Spain, inda manyan shugabannin Turai da Larabawa suka hallara domin neman hanyar matsawa Isra'ila lamba don ta dakatar da farmakin da take kaiwa a Gaza. A Iran kuma za ku ji cewa gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa dakatar da aikin inganta sinadarin uranium ba zai zama wani ɓangare na yarjejeniyar nukiliya da Amurka ba, duk da cewa hakan na ɗaya daga cikin manyan buƙatun Washington. Tun daga watan Afrilu zuwa yanzu, Iran da Amurka sun gudanar da jerin tattaunawa har guda biyar kan nukiliyar Iran. Shugaban Amurka ya bayyana tattaunawar da aka yi kwanan nan a Rome da cewa mai kyau ce. Sai dai amma ministan harkokin wajen Iran ya ce wannan lamari na da sarƙaƙiya. A wani labarin kuma za ku ji cewa rikicin diflomasiyya tsakanin Jamus da Uganda ya ɗauki wani sabon salo, inda Uganda ta dakatar da wata haɗin gwiwar soji da Jamus bayan da dakarun ƙasar suka zargi jakadan Jamus da shiga cikin ayyukan tada husuma. Jamus ta musanta wannan zargi, tana mai cewa wannan zargi ba shi da tushe balle makama. Sojojin Uganda na ƙarƙashin jagorancin ɗan shugaban ƙasar wato Muhoozi Kainerugaba. A wani labarin kuma za ku ji cewa jam'iyyar shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya yi nasara a zaɓen majalisar dokoki da na jihohi. Ɓangaren adawa bai shiga zaɓen ba a wani mataki na nuna adawa da sake yin zaɓen wanda aka ƙalubalanta. A karan farko Venezuela ta gudanar da zaɓe a yankin Essequibo, wani wuri mai arzikin man fetur da gwamnatin Caracas ke ikirarin yana cikin ƙasar, duk da cewa yana ƙarƙashin ƙasar Guyana. A Saudiya kuma za ku ji cewa ƙasar ta musanta rahoton da ke nuna cewa za ta ɗage haramcin shan barasa da ya shafe shekaru 70 da ƙaƙabawa. Wasu rahotanni sun nuna cewa masarautar za ta halasta shan barasa a wuraren yawon buɗe ido guda 600 kafin ta karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya ta FIFA a 2034. A cikin shekarar 2024, an baiwa wani shago a Riyadh izinin sayar da barasa ga jakadun ƙasashen waje waɗanda ba na musulunci ba. To bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, inda yaƙin Ukraine da Rasha ke ɗaukar wani sabon babi. Yanzu haka dai ƙasashen yammacin duniya sun baiwa Ukraine damar kai farmaki cikin tsakiyar Rasha. Yanzu an cire wa Ukraine duk wani shinge kan amfani da makaman ƙasashen yamma.
Sun amincewa Ukraine ta fara kai hare-hare cikin tsakiyar Rasha ba tare da iyaka ko jagoranci ba. A karon farko Kyiv na da 'yancin kai farmaki kan duk wani sansanin sojin Rasha a ko'ina kuma a kowane lokaci. Wannan wani sauyi ne mai girma a yaƙin wanda zai iya girgiza cikin fadar shugaban ƙasar Rasha Kremlin. Tun da farko dai an ɗaure hannun Ukraine ne. A watan Oktoban da ya gabata, tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya amince Ukraine ta kai hare-hare amma kawai kusa da iyakar Ukraine, kada su kai farmaki da zai ƙara rura wutar yaƙin. Amma yanzu dokokin sun sauya kamar yadda alamu ke nunawa. Abokan Kyiv daga yammaci sun gaji da waɗannan matakan kai tsaye. Ukraine yanzu na da damar kai hari kan filayen jiragen yaƙin Rasha, cibiyoyin bayar da umarnin soji, wuraren ajiyar makamai da kuma hanyoyin ɗaukar kaya a cikin tsakiyar Rasha. Sai dai a wani martani, Moscow ta bayyana cewa cire iyakar nisan harin da Ukraine za ta iya kai mata abu ne mai matuƙar haɗari ga duniya. Makaman Ukraine kuma na da ƙarfi sosai. Tana da tsarin makamin HIMARS wanda ke harba rokoki masu nisan tazarar kilomita 50. Haka kuma ATACMS daga Amurka na iya kaiwa har kilomita 300. Akwai kuma Storm Shadow, makamin jirgin ruwa daga Birtaniya da Faransa, shi ma yana da irin wannan tazara. Waɗannan ba makamai ba ne kawai, su ne ke iya sauya akalar yaƙi. Amma kafin yanzu akwai umarnin cewa kada Ukraine ta yi amfani da waɗannan makamai sai akan dakarun Rasha da ke cikin yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye. Yanzu an cire wannan takura. Kyiv yanzu na iya kai farmaki kan yankin Rasha inda za ta fi jin raɗaɗi. Prime Minister Jamus Friedrich Merz yana cewa babu wani hani ga nisan hari da makaman da aka baiwa Ukraine ke da shi yanzu. Haka abin yake tun daga Birtaniya, Faransa, Jamus har zuwa Amurka. Merz ya ƙara da cewa Ukraine yanzu na da damar kare kanta ta hanyar kai hari kan sansanonin sojin Rasha da ke cikin ƙasar Rashan kanta. Tuni nuna cewa ba zai ci gaba da bin matakan taka tsantsan na wanda ya gada ba, wato Olaf Scholz. Har ma da makamin Taurus daga Jamus wanda ke da ikon kai harin tazarar kilomita 500 na iya shiga hannun Ukraine idan Berlin ta amince. Wannan sabuwar matsaya na nufin barazana ga Moscow. Babu wata hanyar ɗaukar kaya, babu wata maɓoyar kwamanda ko kuma filin jirgin yaƙi da ke cikin tsaron makaman Ukraine a yanzu. Ƙasashen yamma sun bayyana ƙarar cewa Ukraine ba za ta sake yaƙi da hannu a ɗaure ba. Tunda an cire hani, yaƙi zai faɗaɗa kuma abin na iya zama mai haɗarin gaske ga Rasha. To yanzu kuma bari mu leƙa Gaza, inda a ranar Litinin wani harin da Isra'ila ta kai ya hallaka ɗaruruwan Falasɗinawa, ciki har da waɗanda ke kwana a makarantar da ta zama mafaka ga 'yan gudun hijira. Rahotanni sun nuna cewa an kashe akalla mutane 52 kuma 33 daga cikin waɗanda suka mutu suna cikin wannan makaranta. Ina magana ne game da iyalan da aka raba da gidajensu suna neman mafaka daga har-haren Isra'ila. Ko da yake dakarun Isra'ila sun ce sun kai hari ne kan mayaƙan Hamas. A wata sanarwa, hukumar tsaron Isra'ila Shin Bet ta ce Hamas na amfani da makarantar wajen tsara hare-hare da kuma tattara bayanan sirri. Ko da yake kowa ya san cewa wannan ikirarin na Isra'ila ba komai ba ne face ƙarya da farofagandar yaƙi. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu wato UNRWA ta ce dukkan wata mafaka a Gaza ta cika makil da mutane da ke neman tsira kuma babu wani wuri da ya rage mai aminci. Babu soja a ciki, babu makamai a ciki, makaranta ce ta fararen hula. UNRWA ta shiga, ƙungiyoyin agaji sun shiga, muna barci da misalin ƙarfe 1 na dare, muka ji bam ya faɗo kai tsaye, da ba don ikon Allah ba, da ni da 'ya'yana da tuni mun mutu. To menene ma'anar umarnin gaggawar ficewa idan har bama-bamai na bin mutane? Za su fice su je ina? Babu wani wuri da ya rage a Gaza. A ranar Litinin, duk da cewa mutanen Gaza na ci gaba da jin raɗaɗin harin, rundunar sojin Isra'ila ta sake bayar da sabbin umarnin ficewa daga garuruwan Khan Yunus, Bani Suhaila da ma wasu garuruwan da ke kudancin Gaza. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila Avichay Adraee ya buƙaci fararen hula da su koma Almawasi, wani wuri da aka kira yankin tsira, amma wannan suna na yankin tsira ba shi da wani tasiri a zahiri.
Domin Isra'ila ta taɓa kai hare-hare a wuraren da ake kira da hakan a baya. Ƙungiyoyin agaji sun bayyana a fili cewa babu wani wuri da ya rage da aminci a Gaza. Bayan haka kuma, hare-haren Isra'ila da tilastawa jama'a ficewa daga wasu yankunan Gaza sun ƙara tsananta matsalar ƙarancin abinci. Yara da tsofaffi na mutuwa saboda yunwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi cewa mutanen Gaza na fuskantar mummunar yanayi a wannan yaƙin idan ba a samar da agajin gaggawa ba kuma Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare, to mutane za su ci gaba da mutuwa da yunwa.
In Gaza are enduring what may
Mutanen Gaza na fuskantar wani mummunan yanayi fiye da duk wanda suka taɓa fuskanta a baya. Har tsawon kusan kwanaki 80, Isra'ila ta hana kayan agaji shiga Gaza, a cewar rahotannin ƙasa da ƙasa kan yunwa. Dukkan al'ummar Gaza na fuskantar barazanar fari. Ana cutar da iyalai da kuma hana su samun abubuwan buƙatu na yau da kullum duk da cewa duniya na kallon hakan a zahiri. Masana agaji na jaddada kalaman Guterres, suna cewa duka alamomin fari sun bayyana kuma abu ne mai tsananin gaske.
I don't think we've ever found ourselves in a more acute moment.
Ba mu taɓa shiga cikin wani mawuyacin hali kamar haka ba. Mun taɓa kusantar fari a baya, amma duka alamomin da ƙungiyar ƙasa da ƙasa mai nazari kan yunwa ke fitarwa sun nuna cewa muna cikin haɗari mai tsanani. Ƙara yawaitar hare-haren Isra'ila da korar jama'a da kuma hana kayan agaji shiga inda yawancin jama'ar Gaza kimanin miliyan 2 suka taƙaita cikin ƙaramin yanki a bakin teku na ƙara tsananta lamarin. Duniya na matsa lamba sosai domin a shigo da kayan agaji cikin gaggawa. Isra'ila ta sanar da kafa sabon tsari ƙarƙashin jagorancin Amurka da wasu kamfanoni masu zaman kansu, wanda zai fara rabon kayan agaji daga cibiyoyi huɗu a Gaza, amma har yanzu ba a bayyana yadda tsarin zai kasance ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba za ta yi aiki da wannan tsari ba, domin tsarin zai danganta rabon kayan agaji da manufofin siyasa da kuma sojojin Isra'ila. A cewar rundunar sojin Isra'ila, ta kai hare-hare sama da guda 200 cikin watanni 48 da suka wuce. A cewar Jerusalem Post, IDF ta ce cikin harin da ta kai a Operation Gideon's Chariot, ta kai farmaki kan ma'ajin makamai, matsugunan mayaƙan Hamas, tare da bututun ƙarƙashin ƙasa na Hamas. Ku tuna cewa Isra'ila ta ƙara zafafa kai hare-harenta a Gaza tun farkon watan Mayu domin hallaka Hamas da ceton sauran waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su kamar yadda ta ce. Duk da matsin lamba daga ƙasashen duniya da ya tilasta wa Isra'ila buɗe hanya don shigar da kayan agaji. Prime Minister Netanyahu ya ce a makon jiya Isra'ila za ta ci gaba da riƙe dukkan Gaza. A halin yanzu ana kyautata zaton Isra'ila ta ƙwace kashi 77 cikin 100 na Gaza ta hanyar sojojinta ko kuma umarnin ficewa da kuma har-haren da ke hana mutane komawa gidajensu. Baya ga haka, tsarin kiwon lafiya a Gaza na dab da rushewa yayin da asibitoci da cibiyoyin lafiya ke ci gaba da fuskantar hare-haren Isra'ila. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, an kai hare-hare kusan 700 kan cibiyoyin lafiya tun fara yaƙin, kuma sama da kashi 90 cikin 100 na asibitocin Gaza sun lalace ko kuma an rushe su. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.